Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya ƴan uwana musulmi, ina ƙara gode wa Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan rana domin ci gaba da ba da gudunmawa game da cututtuka da suke addabar mutane maza da mata a wannan lokaci. To insha Allahu a yau za mu ɗora a inda muka tsaya, wanda a wancan lokacin mun faɗi wasu matsaloli da suke addabar mata a wannan lokaci, wanda mun yi magana akan matsala ta farko wadda ake kira da dysmenorrhea, wato acid dams a Larabci, wato ciwon mara kafin zuwan jinin al'ada, da kuma ɓangaren da ya shafi ɓangaren metrorrhagia, wadda ita ma mun yi bayaninta, da kuma amenorrhea, wadda ita ma mun yi bayaninta. To insha Allahu yau za mu ɗora akan wata matsala wadda take kama abin da ake cewa unuƙin rahim. Wannan unuƙin rahim shine ake kiransa a turance da cervix, a Hausa kuma ana kiransa da wuyan mahaifa. To ana samu cewa akwai ƙwayoyin cuta wa'inda ake kira iltihabu unuƙin rahim, wato cervicitis, wato ƙwayoyin cuta waɗanda suke shiga cikin wuyan mahaifa, wanda kuma wannan wuya na mahaifa wato yana daga cikin reproductive organs of female, wato yana daga cikin gaɓoɓin haihuwa na 'ya'ya mata, wanda idan har ya kasance bai da lafiya ko kuma ya samu wani kumburi, to mace ta shiga cikin wani hali na daban wanda kuma zai iya haifar mata da matsalar haihuwa. To idan aka samu cewa wannan ƙwayar cuta ta shiga, takan haifarwa da gurin rashin lafiya, daga nan yake kumbura sai ya fara ɗaukar zafi. Idan aka samu cewa ya ɗauki wannan zafi, to yakan kumbura. Idan ya kumbura, wani sa'in yakan fitar da miki ko kuma ya fashe ko kuma ya fitar da tumor. To daga nan ne ake samun abin da ake kira da surɗan unuƙin rahim, wato cervical cancer, wato ciwon dajin mahaifa. Idan aka samu cewa wannan ciwo ya fito a wannan guri, sai ya kulle ƙofar wannan wuyan mahaifa ta yadda babu yadda za a yi ruwan jinin al'ada ya fito daga cikin mahaifa ya fito, ko kuma ruwan maniyyin ɗa namiji ya shiga cikin mahaifar ‘ya mace, sabida gurin ya kumbura. Sannan kuma zai ringa haifarwa da ‘ya mace jin zafin saduwa. Sannan akwai abin da ake kira da blockage, wato kullewar shi wannan wuyan mahaifar ba tare da wani abu ne yake fito masa ba, kawai akan samu ƙwayoyin cuta suna shiga sai su matse shi. In suka matse shi, to ruwan sperm shi ma ba zai ringa samun dama ya shiga cikin mahaifa ba, ko kuma ruwan jinin al'ada ya fito. Sannan akwai matsala ta uku wadda ake kira da alwaramu unuqir rahim, wato tumor kenan, ko kuma ka kira shi da cervix tumor, wato ƙari wanda shi kuma yake fitowa a jikin labia, wanda yake fitowa a jikin hymen. In ya fito sai ya ringa towa, ya ringa towa, ya ringa towa, sai ya zama cewa ya kulle ƙofar wuyan mahaifa gabaki ɗaya. To daga nan shi ma sai ya hana mace ɗaukar ciki ko kuma fitar jinin al'ada. Sannan akwai abin da ake kira da na huɗu kenan, shine jaribud dams, wato cryptomenorrhea. Wannan matsala ta cryptomenorrhea ita ce ake kira da Hausa wato tsirowar nama a gaban ‘ya mace ya burtso ta yadda saduwa ma ba za a iya yin ta ba. Sai ya burtso ya ringa towa, ya ringa towa har ya fito gabanta, wanda kuma idan aka samu wannan matsala, to mace tana shiga cikin wani hali na rashin jin daɗi, sannan kuma babu wani abu da zai ringa mata daɗi har sai an mata aiki an yanke wannan naman daga wannan gurin, za ta samu lafiya har ma kuma ta iya ɗaukar ciki. To wannan shine ɗan bayanin da za mu yi a taƙaice game da waɗannan matsaloli waɗanda suke kama wuyan mahaifa. Sannan za mu taho mu yi gaba mu sauko zuwa gaban ‘ya mace, wanda Akwai inda ake kira da vulva, wato farfajiyar gaban 'ya mace. Wannan farfajiya ta gaban 'ya mace takan samu rashin lafiya sakamakon shigar ƙwayoyin cutar ɓangaren vulvitis, waɗanda suke cin gaban 'ya mace sannan kuma suke tsotse mata ruwan gabanta, wanda shine ainihin abin da yake haifar da rashes, wato tsatsagewar wannan farfajiya, sannan kuma da bushewa. To ta haka ne idan ana saduwa da mace za ta ringa ganin jini yana fitowa ko kuma ta ringa jin zafi, sabida gabaki ɗaya babu wani danshi, sannan kuma sun ƙone mata ruwan ni'ima nata. Daga nan take kasancewa mai loss of libido, ko kuma ya zamana cewa ta iya ma samun matsalar rashin sha'awa na low of sexual desire. To daga nan ne mace ke kasancewa a cikin wani hali wanda abin yakan ci gaba ya ringa haifar mata da fitowar wani irin ruwa da kuma ƙaiƙayi, wani sa'in ma kuma har da wasu irin ƙuraje waɗanda suke fitar da wani irin ruwa mai wari, wanda kuma suke da wahalar sha'ani game da wannan ɓangare. To wannan shine bayanin waɗannan matsaloli da suke addaban mata a wannan ɓangare. Sannan kuma idan aka taho gaba-gaba, akwai ɓangaren fatin gaban 'ya mace na ɓangaren labia majora and labia minora, wanda su ma suna samun zazzaɓi da rashin lafiya, kuma suna samun ciwon daji na kansa, wanda su ma sukan kumbura su kuma haifar da abubuwa da dama irin kamar su zubar jini da kuma jin zafi da kuma fitar wani ruwa mai wari a gaban 'ya mace. To wannan shine insha Allahu bayanin da za mu ɗan yi a taƙaice. Ga wadda ta samu ɗaya ga wannan matsala, akan iya samun ganyen bagaruwa na ƙasa kamar cokali 3 da kuma ƙwallon ɗan mangwaro kamar cokali 5. Akan samu ƙaro shi ma kamar cokali 5, sannan kuma akan samu lalle kamar cokali 2, a haɗe su guri guda, sai mace ta ringa ɗiban cokali ɗaya tana zubawa a cikin ruwa zafi tana shiga ciki tana zama. To insha Allahu yakan taimaka gurin warkar da wa'innan matsaloli. Wannan shine bayanin da za mu yi a taƙaice insha Allahu. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 080 90 51 35 12, ko kuma za a iya neman mu a 0 0, za a iya neman mu a 090 76 70 98 70. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.